Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Nibras, wanda marubuciya Maryam Jital ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ni a tunanina kar mu bar abin nan a tsakaninmu, mu faɗa wa Ammi, kun ga ita za ta sanar da Mom, sai a san halin da yake ciki, a san kuma taimakon da za a ba shi. Bai dace a bar shi cikin wannan hali ba. Ruky ce take faɗin hakan tana bin ‘yan uwanta da eyes. Ajiyar heart Nabihat ta sauke ta ce, haka ne Ruky. Amma ba yanzu ba, ya kamata mu bari su haɗu tukunna. Sai mu sanar wa su Ammi, tunda su sun ɗau abin da zafi, za su iya watsa maganar cikin danginsu. Ba za su iya barin shi a sirri ba. Ni kuma ban yarda da kowa a Kanya ba. Zuciyata tana waswasi a kansu, ba na kuma zargin kowa. Mu bar maganar a tsakaninmu, mu ci gaba da addu'a kawai akan Allah ya kawo sanadin haɗuwar tasu. Amma ba za mu ba da number ɗinta ga kowa ba saboda tsaro, kin san Nibras yana da masoya cikin mata da yawa, sai mun iya takunmu. Ita dai Mima ta yi shiru tana jin su, ba ta iya tantance halin da take ciki ba. Farin ciki ko akasin hakan, sai dai duk jikinta ji take tamkar ana ƙara dabaibaye ta da so da ƙaunar Nibras. Dafa ta Nabihat ta yi ta ce, kina jin abin da muke cewa kuwa, Mimi? Dawo da kallonta ta kan Nabihat, ta mata murmushi ta ce, ina jin ku. To hakan ya yi ko me kika gani? Duk yadda kuka ce hakan za a yi, sisters. Allah ya bar mu tare, ya ƙara mana ƙaunar junanmu. Amin suka ce, sannan Ruky ta ɗauko wayar Mimi ta tura mata waƙar har da renaming wa waƙar. Daga mai niƙabi zuwa Mimin Nibras. Ko da ta nuna wa Mimi, murmushi kawai ta yi, bata ce komai ba. Su Ruky sarakan iya yi da karambani. Kamar yadda suka tsara haka suka yi, don ko Yaya Kamal ɗinsu bai san da haɗuwar Mimu da Nibras ba. Duk da yanzun baya gidansu, ya yi aure har da yarinya ɗaya mai suna Najmat. Sosai yanzu suke sauraron waƙoƙin shi ko a gaban Mimu ba tare da fuskantar matsala ba kamar lokacin da ya wuce. Tun Ammi tana mamakin Mimu har ta watsar, don ta ga abubuwan mamaki baya ƙarewa daga gurin yaranta. Kullum cikin bata mamaki suke yi. Shirye-shirye suke yi sosai na auren Nabihat da angonta Dr. Mukhlis, duk da bikin saura wata 2 ne cikakku, amma kamar saura sati ɗaya ne saboda rawar kan 'yan matan. Fita suka yi yau ma cikin motar Ammi zuwa dubo kayan da suka kai ɗinki don su tabbatar komai na tafiya yadda suke so. Ba sa so a samu matsala. Matasan da suke ƙofar shagon ne ya hana Mimi ƙarasawa shagon, sai ta jingina a jikin motar. Tana jiran 'yan uwanta su je su gama komai su fito su tafi. A wannan tsayuwar da ta yi, wasu 'yan mata su ma suka zo shagon a motarsu. Fitowa suka yi daga motar, maimakon su wuce shagon kai tsaye sai suka jingina da motarsu. Ɗayar ta ce da ɗayar, Rabi'a, mu bari na ciki su fito kafin mu shiga, ba na son cunkoso haka. Da gefen ido Mimu ta kalle su don ta ji me ta ce, duk da da Yarbanci ta yi maganar. Zuciyarta ce ta harba jin abin da suka ci gaba da cewa, Hafsat, kina ban labari. Yaushe kika ji wai Nibras ɗin zai zo ne? Ni ma ji ne gurin cousin ɗina, wannan wanda na ce miki ma'aikacin gidan rediyon nan ne, shi ne ya ce min wai gidan rediyon su sun gayyace shi za a yi hira da shi a cikin shirinsu na taurarinmu na mako. Ni kin san ma me ya fi burge ni kuwa? Sai kin faɗa, Hafsa. Babu abin da ya fi burge ni kamar yadda zai zo cikin shirin taurarinmu na mako. Saboda gwanina ne zai haɗu da gwanata Mimi Galadanci. Kin san ni fa har na saba, shiri idan ba nata ba ne ba na ɓata lokacina gurin saurare. Saboda komai cikin gwanincewa take yi tare da class. Shewa suka yi suka tafa, sannan ɗayar ta ce, gaskiya na ji daɗin wannan albishir ɗin naki, Allah ya kai mu ranar. Zai sha tambayoyi musamman kan mai niƙabin nan. Ni fa har na fara jin haushin masu niƙab, kowacce na gani sai na ga kamar ita ce ta Nibras ɗin. Na tsani na ga mace da niƙab tun da waƙar nan ta fito. Da sauri ‘yar uwarta ta taɓa ta ta nuna mata Mimi da take jingine a jikin mota. Gulma da daɗi in an rutsa ka da kunya. Tsabar sun san gulma suke yi, duk da ba su da tabbacin ta ji abin da suka faɗa, amma sai da suka ji wani iri. Gum suka ja bakinsu suka yi, sai tsilli-tsilli suke yi, duk da wacce aka kira da Rabi'a tana yi tana wani jijjiga irin na borin kunyar nan. Gulma haram.
Hankalin Mimi ya yi masifar tashi, ba wai na maganar mai niƙab da suka yi ba. Babban tashin hankalinta jin cewa da ita za a yi hira da Nibras. Tabbas shekaran jiya MD ɗinsu ya ba ta takarda na wanda za ta hira da shi a wannan makon don ta je ta shirya. Amma ita ko da wasa ba ta buɗe takardar ba, balle ta san waye baƙon nasu. Cikin tashin hankali ta buɗe motarsu ta shiga ta zauna, ta ciro wayarta daga purse ɗinta. Ta kira wayar Fauza ta ce, "Don girman Allah ku yi sauri ku fito mu tafi. Ni na gaji da jira." Tana gama faɗin hakan ta katse wayar, ba su ɗau lokaci ba sai ga sun fito. Suna shiga motar suka fahimci hankalin Mima a tashe yake. Amma tambayar duniyar nan sun mata ta ƙi sanar musu da matsalarta, ta ce su bari su je gida tukunna. Da gudu Mima ta ƙarasa ɗakin su, kai tsaye jakar da take fita aiki da shi ta ɗauko ta buɗe. Ta sanya hannu ta fara dubo takardar. Ciro takardar ta daga jakar hannunta, har ɓari yake yi ta warware, abin da ta gani a ciki ne ya sa ta saki salati. Tare da zubewa da ɓas a kan gadonta. Gaba ɗaya ta firgita 'yan matan don ba su san me ke faruwa ba. Zuwa suka yi suka zazzauna a gefenta. Cikin ƙarfin hali Nabihat ta ce, "Mene ne kuma, Mimi?" Kamar ba za ta yi magana ba sannan ta daure cikin fargaba ta zayyane musu abin da ta ji 'yan matan nan suna faɗa da kuma takardar da MD ya ba ta. Abin da ya ba wa Mimi mamaki da 'yan matan, maimakon ta ga sun damu kamar ta, sai ta ga suna murna. Su murna ma suke yi har da shewa da tafawa. Cike da jin haushi ta ce, "Ni fa ban son iskanci. Yaya daga na faɗa muku damuwata za ku tsiye ni ku dinga min dariya, um?" Ai maganar ta ma dariya ta sake ba su, dariya har da kwanciya a gado. Da ƙyar suka tsagaita da dariyar, zuwa lokacin kuwa Mima kamar ta fashe don jin haushi. Idanuwanta har sun ciko da ƙwalla, ganin hakan ya sa Nabihat ta zama serious ta fara magana, "Haba Mimi, me yasa ke kullum sai kin nuna yarinta da halin 'yan fari? Ban da wauta, meye abin ɗaga hankali a wannan maganar? Addu'a fa muke yi ba dare ba rana. Sai Allah ya amsa mana, shi ne ke kuma kike ɗaga hankali? Ni wallahi duk kin tsorata ni, na ɗauka wani babban tashin hankali ne ya same ki. Duk soyayya ta mai da ke wata firgitacciya." Hannu biyu Fauza ta yi tagumi da su waɗanda suke kan filon da ke kan cinyarta. Tana ƙarewa Mimi kallo ta ce, "Ikon Allah, Allah mai mutunta ni. Wai Jaɓa ta ga bakin suwitinta. To tun yanzu ma kin yi wannan firgicewar, yaya kenan idan aka ce ga ki ga shi za ki masa tambayoyi ya ba ki amsa? Ina ga sai kin sume masa a gurin ko ki fashe masa da kukan da kika saba na jaraba." Harara Mimi ta banka musu, ta tashi tsaye ta cire hijab ɗin jikinta ta ninke. Ta adana, sannan ta koma gadon ta kwanta ta ɗora kanta a kan filo. Ta juya musu baya, bata ce wa kowacce ci kanki ba. Sun san halin 'yar rigimarsu, tunda ta yi hakan yau Khadijan suna kusa kenan. Idan suka ce shaƙiyanci za su mata ba za ta saurare su ba. Ita kuwa sai yanzu maganganun 'yan matan da suka haɗu da su gurin ɗinki ya faɗo mata. Wani irin baƙin ciki ne ya turnuƙe ta don ta fahimci ɗaya budurwar tana son Nibras daga maganganunta. Take zuciyarta ta fara wahalar da ita, sai harbawa take yi da ƙarfi, wai duk a kan an so mamallakinta. Ba ta san lokacin da ta saki wani shaiɗanin tsaki ba mai fitinannen tsayi. "Antina, yi haƙuri ki tashi mu yi magana, kin ji? Ki rabu da su Fauza, su kullum sai sun ɓata ran mutum. Kin ji antina, please." Ruky ce take faɗin hakan tana lallashin Mimi. Ita kuwa Mimi cikin ɓacin ran da take ji na 'yan matan ɗazun ta ce, "Shegu kawai masu tallan kansu da son mazajen mutane." Zaro ido 'yan matan suka yi tare da haɗa baki gurin faɗin, "Mu ne shegun, Mimi?" Ai Mimi a miliyan ta taso daga kwanciyar da ta yi, sai lokacin ta lura da irin katoɓarar da ta yi. Duk da ba da su take yi ba, amma yanayin maganar da Ruky ta yi da irin furucin da ta yi, ta san tabbas za su ɗauka da su take yi. Ganin yadda suke banko mata harara ya sa ta ji duk ba daɗi. Maraice murya ta yi, idonta tab ƙwalla, ta ce, "Ni ba da ku nake yi ba. Da waɗancan ƙazaman 'yan matan nake yi, daga jin zancen ɗayar son Nibras take yi." Dariya dai ba a yi mata birki idan ta zo, su kansu 'yan matan ba su san lokacin da suka kece da dariyar da ta fi ta ɗazu ba. Har da riƙe ciki. Wai ku zo ku ga fushi gurin Mimi. Da sauri ta tashi za ta bar ɗakin. Tana cewa, "Allah da Ammi zan haɗa ku tunda kun maida ni mahaukaciya. Iskancin banza kawai."
Da sauri Nabiha ta riƙo hannunta ta jawo ta tana ƙoƙarin tsagaita dariyar ta ce, "Haba Anty Mimi tawa, zo mu yi magana, ai ana tare ko?" Harara ta sake bankawa Nabihat ta ce, "'Yar rainin sense, ƙatotuwa da ke, ki ce ni antinki, ni kar ki tsufar da ni ato." To yi haƙuri ƙawatsitsiyata, zauna mu yi maganar gaskiya. Dawowa dai ta zauna tana turo baki, Fauza da ke gefenta ta ce, "Gaskiya Nibras ya ga ta kanshi a rayuwarku ta baya. Yanzun ma ƙatuwa da ke amma duba abin." Banza ta mata kamar bata ji ta ba. Don ta fahimci so suke su maida ta mahaukaciya. Ni ko na ce daman da yankin haukan a tare da ke Mimi. Kin san so hauka yake sa mutane. Kin san me nake son ki da shi, Mimi? Juya ido Mimi ta yi ta kaɗa su alamar bata sani ba. Ina so ki ban hankalinki da kyau ki fahimci me zan faɗa miki. Ke da kanki kin san tsawon lokacin da muka ɗauka muna roƙon Ubangiji ya kawo mana wannan damar ko? To ina so ki yi duk wani ƙoƙari da za ki yi gurin ganin baki ɓata mana shiri ba. Lokaci ya yi da Nibras zai dawo gare ki. Lokaci ya yi da za ki sake rayuwa da Nibras ɗinki. Lokaci ya yi da farin cikinki zai dawo gare ki. Yanzu sauran ki takun ƙarshe cikin ƙoƙarinki na dawo da Nibras ɗinki gare ki. Amma sai kin kula kin kuma iya takunki. Za mu tsara miki duk abin da ya dace ki yi idan kun haɗu da Nibras ta yanda komai zai tafi ba tare da an samu matsala ba, sai dai. Tarar numfashin Nabihat ta yi da cewa, "Nabihat, ji nake yi ba zan iya hira da Nibras ba. Zan iya rasa nutsuwata idan har na gan shi. Komai zai iya kwaɓewa, balle kuma a ce mu yi maganganu masu tsawo irin waɗanda na saba yi da baƙinmu. Ban san yaya zan yi ba, ina ga zan faɗa wa MD ban da lafiya a ranar." Sheƙeƙe Nabihat ta kalle ta sannan ta ce, "Dole ki yi hira da Nibras a wannan ranar. Kuma dole duk yadda za ki yi ki yi don ki nuna cewar ba ki taɓa ganin shi ba a rayuwarki. Kar ki sake ki nuna wa Nibras kin san ke yake nufi da mai niƙabi. Balle kuma wata Khadija da ba ta cikin tunaninsa. Ki bari ya gano hakan da kansa, ba za kuma ki saka niƙab ɗinki na jaraba ba. Kar kuma ki yarda ya kawo miki wargi cikin shiri. Kar ki sake ya ga fuskar aikata hakan daga gare ki domin yadda yake son ki, matuƙar kika sake a cikin program ɗin zai iya bayyana ki wa masu sauraro. Daga nan kuma kin san me zai biyo baya." Nan ma kaɗa mata kai ta yi, su Ruky kam an baza kunne da ido ana sauraro. Daga lokacin za ki fara fuskantar ƙalubale daga gurin fans ɗinki da fans ɗinsa. Ba sai na yi miki dogon bayani ba, na san kin fahimci me nake nufi. Ki zauna da shirinki na haɗuwa da Nibras a cikin shirin taurarinmu na mako. Kar ki damu, zan tsara miki komai da ya kamata ki yi. Shiru Mimi ta yi kamar ruwa ya cinye ta, sai can ta sauke ajiyar heart sannan ta ce, "Zan iya ƙoƙarina na gani ko zan iya." Ya zama dole ma ki iya, kin san Allah da kaina zan kai ki gurin aikin a motar Ammi a ranar don kar ki kawo min nonsense. Nan dai suka yi ta bata shawarwari su Ruky har da cewa ta rikita shi da tambayoyi akan waƙar mai niƙabi da kuma waƙar da ya fara yi a rayuwarsa. Su Ruky fitina kenan. Sosai suke shirye-shiryen haɗuwar Mimu da Nibras, komai sun zage sun tsara shi, hatta kayan da Mimu za ta saka sai da suka tanadar na musamman. Kwalliya ma Ruky ce sai da ta ɓatar mata da kama su gani ko abin da Nibras ya faɗa gaskiya ne ko zai iya gane ta cikin kowane irin yanayi. ‘Yan mata, abin naku na yi ne, wai kashe maciji da tsinken laushi. Rana ba ta ƙarya, wai sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, in ji Hausa people kenan. Ƙarshen tuka-tuka tik, yau ce dai ranar da ake ta mata tanadi, ranar haɗuwar Nibras da zuciyarsa, sarauniyarsa, kadinsa, miminsa, little ɗinsa. Kasancewar ƙarfe 10 za a fara gudanar da shirin zuwa 11 rana a dokar shirin, shi ya sa Nabihat da 'yan uwanta suka shirya Mimu tun ƙarfe 9. Sai wani walwali fuskar take yi, amma fir ta ƙi su fesa mata turare kamar yadda suka so. Wai ƙamshin jikinta ya ishe ta. Sosai shigar da ta ya fito da ita, doguwar riga ta saka, Bournvita da hijab ƙarami milk colour. Ɗinkinsu ma kawai abin kallo ne balle yadda ya zauna a jikin Mimi. Agogonta da takalmin ƙafarta da jaka duk milk colour ne masu ɗaukar hankali. Sai da suka yi ta ƙarfafa Mimi sannan ta tashi suka fita da Nabihat. Duk wannan bidiri da ake yi Ammi bata san komai ba. Ita dai ta ga suna rawar kai, ita ko ta bi su da namujiya.
Amma ganin yau Nabihat ce za ta kai Mimi gurin aiki, sai abin ya ɗaure mata kai. Lokacin da suka je karɓar key, ta so ta tambaye su, sai kuma ta sake jan bakinta ta tsuke. Tana cewa a ranta, idan ta yi tsami za mu ji. Fitowa suka yi cikin motar Ammi suka ɗau hanyar gidan rediyon da Mimi take aiki. Sun zo daidai wata madakata gurin da ake tsayar da mutane, fitila ta dakatar da su. Shi ko Nibras, kasancewar a garin ya kwana ya sa bai ɓata lokaci ba gurin fitowa da wuri. Tun zuwan shi a jiya da yamma kuwa ya dinga yawo cikin garin Katsina wai ko zai ga mai niƙab. Amma ko mai kama da ita bai gani ba. Yanzu haka ya ɗauko wayarsa ta zuwa gidan rediyon. Amma zuciyarsa a dagule take da tunanin mai niƙabi. Waige-waige yake yi a hanya kamar zai ganta. Daidai gurin da aka tsayar da su Mimi, shi ma nan aka tsayar da shi, sai dai hannunsa ba ɗaya ba ne. Kowa ta inda ya fito daban. Ita ko Mimi ta yi nisa cikin duniyar tunani, ba don Nabihat ba da ta sha zagi gurin mutane. Don har aka ba su hannu ba ta sani ba. Shi ko Nibras da yake zaune yana ta zabga tsaki. Don ya tsani jira, ga kuma damuwar da ta dame shi. Kamar an ce masa waiga, yana waigawa ya hango Mimi jingine jikin seat ɗin motarsu. Ta ware idonta kamar mai kallon wani abu, amma ina, hankalinta baya ma kan titin. Waro ido Nibras ya kamar a mafarki yake ganin abin irin mafarkan da ya saba. Da ƙarfi ya ce, "What?" Hannunsa yana rawa yake nuna motarsu da hannu. Tsabar ya gigice ya ma rasa me zai yi, da ƙyar ya buɗe baki yana cewa, "Ita ce. Wallahi ita ce wannan, ba zan iya manta wannan fuskar ba. Inna lillahi," ya faɗa, ganin suna shirin ɓacewa ganinsa. Cikin rashin sanin me zai yi ya kai hannu zai buɗe murfin motar. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.